Assalamu alaikum everyone, barkanmu da warhaka, sunana Maryam. Wani abu na je na gano, ashe AI tana jin Hausa. In gaya muku, kawai sai na zo na rubuta ma AI rubutu da Hausa, sai kawai gashi ita ma ta bani amsa da Hausa. In gaya muku tiryan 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 kamar an koya mata Hausan nan ta riƙe. Kun ga me da muka fara da ita. Sai na ce ki haɗa mani hoton mace 'yar Afirka a gaban gida riƙe da jaka. Sai ta ƙara tambaya ta don tana son cikakken bayani. Sai ta ce mani wannan don Allah don in iya taimaka maka daidai. Amma in za ku lura ta maida ni namiji. Sai ta ce za ka iya ɗora hoto naka ko kuma ka tabbatar da cewa kana son in ƙirƙira wani hoto ne daga bayanin da ka yi baya. Sai ta ce ga abin da ta fahimta. Sai ta ce kana so in ƙirƙiri hoto ne na mace 'yar Afirka tana tsaye a gaban gida tana riƙe da jaka. Idan haka ne zan iya ƙirƙirar wannan hoto yanzu? To amma me sai ta yi min tambayoyi, sai ta ce ka tabbatar da don in rubuta, tana so in rubuta mata wa'innan abubuwan ne. Shin hoton mai salo ne na gaske, bi ma'ana hoton realistic ne kamar mai kama da mutum, ko kuma hoton mai salo kamar zane, kamar cartoon kenan. Kun ga idan da ina son cartoon zan iya cewa ta min mai cartoon, in ina son wanda realistic sai in zaɓi realistic. Sai kuma tambaya ta biyu, sai ta ce wace shekarun mace nike nufi da 'yar Afirka, yarinya ce ƙarama, matashiya ko kuma babbar mace? Shi ta ce da zarar ka fayyace wa'innan zan ƙara ƙirƙira maka wani hoton, zan fara ƙirƙira hoton. So da na tashi sai na ce mata, sorry zan kwafi wannan, sai na ce mata ta min creating, na rubuta mata mai salo na gaske, sannan kuma shekarun sai na bata 30, 30 years kenan. Sabida haka sai ta kawo mini wannan hoton. Kun gan shi. Ga gida irin namu na Afirka, sannan kuma ga macen don ma dai bata sa hijabi ba. So amma yanzu idan ina so ina iya in ƙara mata bayani cewa ta ƙirƙira mani, okay, wannan da kuke gani za ku gani kamar da magana ne mata mafari kenan ta abin ta za ku ga spelling ɗin ba daidai ba. Azina Abu menene wace ce, za ku ga spelling ɗin ba daidai ba. So sabida haka ok, kun gane wannan mun yi magana da ita ne, shi ne aka ta mini bata fahimta ba, sai ta ce mani ta ƙara man bayani, muka yi ta bayani. In kana so ka magana da AI za ka taɓa nan, ga abin magana nan, use voice mode. So in ka magana da ita da Hausa lafiya lau za ta yi maka. Can kuma da ta kasa fahimtar me nake nufi sai ta koma ta yi switching to English. So yanzu idan muka je, bari in ce mata ta yi mini hoto na mace. Wannan prompt ɗin, question ɗin zan ƙara bata, sai in ce mata tana sanye da hijabi, tana sanye da abaya. Nan zan cire Africa zan sa Nigeria. Mace 'yar Najeriya, comma Bahaushiya. Sai in tura mata, sai in ɗan jira. Za ta min generating hoto idan mutane ba su da layi. Amma idan mutane na da layi kuma kamar yanzu nan an ce mani mutane lots of people are creating images right now, so this might take a bit. We will notify you when your image is ready. So yanzu zan jira har sai image ɗin ya zama ready. Idan ya zama ready za mu dawo insha Allah. Yawwa, kun ga yanzu hoton ya zama ready, gashi nan ta mani generating kamar yadda kuke gani. Bari na ƙara koma muku baya. Kuma ga abin da na ce ta haɗa mini, ki haɗa mini hoton mace 'yar Najeriya Bahaushiya, sai kuma na ce a gaban gida riƙe da menene jaka tana sanye da abaya. So kuma ga nan ga jakan nan, ga abaya nan, kuma ga gaban gidan nan. Irin dai exactly yanda yake. So duk abin da kake so kake buƙata AI ta maka da yaren ka ma you can ask, za ka iya tambaya kuma in Allah ya yarda za ta baka amsa. Amma ka tabbata tambayar tana da wannan yanda za ta fahimta ne, yanda dai idan ta maka design zai maka daidai yanda kake so. Kamar yanzu misali za mu ƙara generating wani abu, bari in sa ki rubuta mani blog post da Turanci. Zan tambaya ba rubuta mini da Hausa, da Turanci kan Yadda ake organizing gida. To za mu gani in za ta iya. Na tambaye ta da Hausa amma ta rubuta mana da Turanci. Let's see if it can do it. Kun ga aka ce certainly ga blog post ɗin da kake nema a Turanci. Kun fahimta? Ko kun fahimci abin da na yi dai ko? Sai aka ce ga title, "How to organize your home for peace and productivity." Ga nan an rubuta mana introduction, sannan ga shi nan an rubuta mana "Start with a plan." Kai, komai dai yana son plan, that's why I love plan. I love planning. Aka ce if you fail to plan, you plan to fail. Ga shi nan declutter first. Komi da explanation ɗin shi, ga shi nan organized by category, not location. Sai aka ce minimize storage solution, create daily and weekly habits, give everything to home, personalize your space, ga conclusion nan. So kun ga dai da ChatGPT za ka iya tambaya ta komai, inda Turanci kake so, inda Hausa kake so. Idan ma abu da Hausa ne, ina tunanin ka ce ta fassara maka shi zuwa Turanci za ta iya maka. Saboda sometimes zan ɗan kawo mata ɗan ƙaramin statement na English in ce ta bani shi in a formal way, kuma za ta bani shi. So ChatGPT za ta iya yi maka abubuwa da yawa. Yau a wannan bidiyon mun koyi yadda mutum zai yi generating, zai tambayi ChatGPT ta mashi hoto da Hausa, sannan kuma ta mashi rubutu kowane kala ne da Hausa. Ga su nan, da ka tashi, idan ka tashi kawai copying za ka yi shi hoton. Da ka latsa nan copy, ka yi copying ɗin shi kenan, sai ka je ka yi pasting ɗin shi a note ɗinka ko a inda kake so. Misali, let me just click. Kun ga na kwafe shi, ga nan na yi pasting, shi ne abubuwan da na kwafo. Sannan hoton shi kuma za ka iya downloading ɗin shi, ka sauke shi akan kwamfuta ɗinka. Bari in koma ma hoton. Da ka nan taɓa kan shiga a wurin download nan, sai ka latsa shi kai downloading ko a waya. Kun ga ga nan ya zo ya yi downloading, ga shi nan ChatGPT image, ga nan May 18th, yau May 18th. So duk abin da kake so za ka tambaye ta. Insha Allahu za mu kawo abubuwa salo-salo yadda za mu riƙa amfani da ChatGPT. Ku da ku kasance da Mata Hub. Na gode ƙwarai da jimirin sauraro. Kar ku manta ku yi liking, ku yi sharing, sannan ku yi comment. Shi ne kaɗai support ɗin da za ku yi mini. Sannan ku kalli bidiyon nan daga farko har ƙarshe.